يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة ما سكلموا da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Wisal Hausa a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da wannan shiri mai albarka mai taken ibada da hukunci. A yau muna tare ne da wani sabon maudu'i mai girma kuma mai mahimmanci. Shari'a ta ɗauke shi da mahimmanci ta yanda ta yi bayani a kan shi filla-filla, ta sanya ƙa'idoji da dokoki da sharuɗa dangane da wannan mu'amala da za mu tattauna a kai. A yau ma kamar kullum, kamar yadda kuke gani, muna tare ne da babban baƙonmu a wannan shiri, Malam Shu'aibu Salihu Zaria. Malam, muna maka barka da warhaka, muna maka barka da sake kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bakar, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa a cikin wannan shiri na mai albarka, ibada da hukunci.
To, kamar yadda na yi ishara da farko akan abin da za mu tattauna a kai a wannan lokaci, ba komai ba ne face wani abu da malaman shari'a suke ce mashi alƙard, wato bashi ko kuma rance. Don haka za mu bi wannan maudu'i gaba-gaba mu yi bayani a kan shi. Da farko za mu so mu ji shin menene ma'anan alƙard, bashi ko kuma rance a musulunci. Malam, zan miƙa maka abin magana domin ka yi mana bayani shin menene ma'anan rance ko kuma bashi a shari'a, shin yana da alaƙa da yadda muka san shi a Hausa, bashi, rance haka?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Wato kamar yadda Malam Abubakar ka yi shimfiɗa mai muhimmanci cewa za mu tattauna ne game da abin da ya shafi bashi ko rance ko lamuni. Duka Hausawa sukan ambaci wannan mu'amala da waɗannan sunaye guda uku da na ambata.
Na'am.
Kuma ka yi wata ishara wadda kake nuna cewa shari'ar musulunci ta yi la'akari da al'amarin bashi, har ta yi bayani filla-filla.
Na'am.
Wannan magana taka haka take, domin abin da zai baka sha'awa kuma ya burge ka, Alƙur'ani mai girma cike yake da bayanan abubuwa mabambanta. Amma a cikin Alƙur'ani babu wata aya wadda Allah ta'ala ya tsawaita zance akan wata matsala wacce ta kai ainihin ayatud dain.
Na'am.
Wato aya da take magana akan bashi. Idan ka kalli Alƙur'ani Rasmul Uthmani, wannan mushaful madani wanda yake hannunmu, Alƙur'ani wanda ya bugun Madinan nan, za ka ga a shafi ɗaya kakan iya samun aya 20 ko sama da haka ko ƙasa da haka.
Na'am.
Amma aya da ta magana akan bashi aya ce wacce ke zungureriya shafi guda. Faɗin Allah ta'ala, ya ladina amanu idza tadayantum bidini ila ajalin musamman faktubu, har zuwa ƙarshen wannan aya wacce take mai girma kuma mai albarka. A cikin wannan aya Allah ta'ala ya yi bayani akan bashi filla-filla, daki-daki, wanda duk wanda ya saurari tafsirin wannan aya da bayanan da malamai suka yi a kanta, to insha Allahu zai fahimci ina ya dosa game da abin da ya shafi ainihin bashi.
Na'am.
To daga farko dai kalmar qard a larabce ita ake ce ma bashi. Wani lokaci Larabawa kuma suna ce mishi dain.
Na'am. Kamar yadda ka kawo ayan
Kamar yadda mu ma yau, kamar yadda zuwa cikin Alkur'ani, kamar yadda mu ma a Hausa
Ƙur'anin ma wani wurin zaka ga an ce qard man zallazi yuqridullah
yawwa, man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana ya ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajali.
bidain. Na'am.
To kaga duka ya tabbata a cikin Alkur'ani mai girma. To haka mu ma a Hausa kaga muna cewa bashi, muna cewa lamuni, muna cewa kuma rance.
Na'am. To rance.
To amma dai a larabci, a luga ta larabci, idan aka ce alƙardu ana nufin alƙata'u,
Na'am.
kaman yankewa. Domin shi wanda zai ɗauki bashi ya baka, ai ya yanki wani abu ne na dukiyarsa ya baka.
Ya baraka. Na'am.
Amma a shari'a abinda ake nufi da ainihin alƙardu, malamai suka ce annahu daf'u malin liman yantafi'u bihi wa yuraddu badalahu. Wato shine, na'am,
Wa ya ruddu kenan, shi kenan ya ruddu badalahu, shi wanda aka ba.
na'am, wa yaruddu badaluhu.
Na'am.
Malamai suka ce abinda ake nufi da alƙardu shine wato miƙa dukiya, a miƙa ta ga wanda zai amfana da ita, kuma daga baya ya dawo da ita.
Zai amfana da ita. Na'am.
Wannan shi ake ce ma bashi. In ɗauki dukiyata in baka, ka yi amfani da ita, daga baya ka dawo min da ainihin kwatankwacinta. Abinda ake nufi da kwatankwacinta, idan na ɗauki bashin naira 10,000 na baka, to za ka dawo min da 10,000.
Na'am. Na'am.
Ba dole bane idan ɗauki bashin 10,000 na baka ya zama in naira dubu dubu guda 10, idan ka tashi dawo min, ka dawo min da 'yan dubu dubu.
Eh. Na'am.
Da za ka dawo min da 'yan naira biyar biyar ko goma goma ko ɗari ɗari ko 500 ko 200, ka biya ni bashi na.
Eh. Ma'ana cikin bayanin ma'anan rance akwai bayanin cewa rance ya ƙunshi mutum, akwai halaccin mutum ya yi amfani da abin da aka bashi rancen nan.
Na'am. Ai kwaran gaske, da ma ka ai yana da bambanci da ajiya.
Eh. Na'am.
Ajiya shine ka ajiye min.
Eh.
Wannan kuma rance na baka. Idan na baka rance zaka je ka kashe, ka yi amfani da shi.
Wurin dawowa kuma ba lalai sai shi wannan tunda ka yi amfani da shi.
Sai irin siffar ba, a'a, ka riga ka yi amfani da shi.
Na'am.
In ya riga ya tafi, ya tafi kenan, ba zai dawo ba. Sai sa'a ya iya dawo a hannunka, wanda kuma wannan yana da karanci.
Na'am. Ƙwarai.
Wannan shine ainihin abin da ake nufi da ainihin alƙard a ainihin logar larabci. Kuma shi bashi wani abu ne wanda yake mu'amala ce wadda take kyakkyawa tsakanin al'umma. Akwai tausayi da jin kai a cikin abin da ya shafi ainihin al'amarin bashi.
Na'am.
Saboda duk mutumin da kaga ya zo ya ce a ainihin bashi bashi,
Buƙata ne ke bayan shi.
to buƙata ne yawwa. Shi yasa malamai suke cewa bashi ya fi sadaka lada.
Na'am.
Sai ka yi mamaki, domin ya tabbata cikin hadithi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa na ga wata lauha a cikin aljanna, wato wani allo na sanarwa, an rubuta cewa bashi ana dinka ladan shi sau 18, amma ita sadaka ana linka ladanta sau 10.
Na'am.
Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da kyakkyawan aiki to za a bashi lada sau 10. Amma idan ka ba mutum bashi za a baka lada sau 18.
So 18.
Sai malamai suka ce to menene hikima? Aka ce hikima guda biyu ne. Na farko da ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma min muslimin yuqridu musliman qardan illa kana ka sadaqati.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Babu wani musulmi da zai baiwa musulmi bashi face ya zama wannan bashin da ya bashi kamar ya bashi sadaka ne.
Tamkar. Na'am.
To sadaka ne kuma wa ziyada, domin sau da yawa kakan iya ɗaukan kuɗi ka baiwa mutum bai da buƙata. Alal misali, yanzu almajirai da suke bara, wani almajirin ya fi ka kuɗi.
To fa.
So da yawa kakan ɗauki sadaka ka baiwa almajiri Naira 20 ko naira 100 ko 1,000 ko makamantan haka.
Mm.
Alhali a ƙugun shi akwai 500,000.
Na'am.
Yanzu wannan lokacin da ka ɗauki wannan kuɗin ka bashi, kai aikin alkhairi, kana da lada, amma buƙatuwar shi ga wannan kuɗin bai kai mutumin da matar shi take gadon asibiti za a mata operation ba, ko aka koro ɗan shi daga makaranta, ko kuma zai biya jarabawa, ya zo ya same ka ya ce, "Wane, ka taimaka ka bani kaza."
Mm. Mm. Har ya zo ya same ka. Mm.
Wannan buƙatuwar shi tafi wanda bai shiga cikin wannan ba.
Aka ba sadaka. Mm.
To a takaicen takaitawa, Malam Abubakar, al'amarin bashi al'amari ne wanda yake mai girma.
Na'am. Mm.
Musulunci ya girmama shi.
Mm.
Sunan manzo sallallahu alaihi wasallam ta yi bayani filla filla.
Mm.
Malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce.
Mm.
Akan yi littafi Kitabul Dain ko kuma Ahkamul Qard ko makamantan haka, ko a ware littafi guda, ko a ware wani babi.
Na'am. Na'am. Mm.
Kuma a jami'o'i na musulunci an yi bincike-bincike masu zurfi game da abin da ya shafi ainihin al'amarin bashi.
Akwai bincike-bincike masu zurfi akan bashi. Mm.
To wannan shine ishin fiɗan da zan yi game da abin da ya shafi bashi a taƙaice.
Mm. To malam, ka taɓo mana bayani akan ma'anan bashi.
Na'am.
Cikin bayananka kuma ya ƙunshi shar'antuwan bashi a cikin musulunci.
Na'am.
Ma'ana musulunci ya yi magana akan bashi, ka kawo mana aya, ka kuma taɓo mana hadisai da suka yi magana akan bashi a dai tsaye haka.
Na'am. Na'am.
To kana ganin mu ware gaba kuma ka ƙara yin bayani akan, kaɗan faɗaɗa akan yadda musulunci ya yi tanaji akan bashi, ma'ana shar'antuwan shi, mashru'iyyatuhu.
Na'am. Shine ai na yi ishara kaman kama tafaddalt cewa Alƙur'ani ya tabbatar da mu'amala ta bashi.
Eh. Na'am.
Faɗin Allah ta'ala, ya ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu.
Idza tadayantum. Na'am.
Allah ta'ala yana cewa, ya ku waɗanda ku yi imani, idza tadayantum bidainin, idan za ku yi wani mu'amala ta bashi, ila ajalin musamman faktubu, zuwa wani lokaci sananne, sai Allah ya ce ku rubuta.
Mm. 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 Ma'ana dai Alƙur'ani ya taɓo bayanin rance.
Wal yaktub bainakum katibun bil adl. Yawwa, a ƙarƙashin wannan aya malamai sun tattauna masail cewa da Allah ya ce idan za a rubuta bashi, in za a yi mu'amalar bashi a rubuta.
Mm. Duk da ke dai za mu zo kan maganan hukunce-hukuncen bashi, daga ciki za mu taɓo rubuta bashi da abin da ya kamanci haka, amma dai ban san me kake so ka ce.
Na'am. So da abin da ya kamanci haka. To abin da nake so in ce daman juz'iyya ce wadda kila in manta.
Na'am. Na'am.
Shin rubuta bashi wajibi ne ko ba wajibi ba ne?
Na'am. To.
Malamai suka ce magana mafi inganci dai mustahabbi ne. Idan zan ɗauki bashi in baka, to ka rubuta cewa ni wane wane na baka bashin kaza, za ka biya ni lokaci kaza da kaza da kaza.
Na'am. Eh. Mm.
To a takaicen takaitawa dai Qur'ani ya tabbatar man da bashi, kuma cikin ainihin hadisai ingantattu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambaci bashi.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Manzo Allah shi karan kanshi ya ci bashi, kuma wajen biya ya biya, kuma har ya kyautata ainihin wajen biya.
Mm. Na'am. Mm.
Tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'amalar bashi ta gitta.
Na'am.
Malaman musulunci babu wanda ya yi inkarin cewa bashi abu ne wanda yake mashru.
Mai kyau a shari'a.
Babu wani wanda ya yi inkari a cikin malaman da ake ainihin aka gamsu da maganganunsu.
Mm.
Na haka ya tabbata cikin Alkur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam da ijma'in malamai akan cewa bashi abu ne wanda yake sananne a shari'a.
Mm. Mm. Na'am.
Babu wanda ya ainihin wato musanta hakan a cikin malaman musulunci.
To ina ga inda haka ne kai tsaye kawai kenan sai mu gangara gaba ta biyu, wanda yake ita ce gaban shin bashi na da wani falala ne a musulunci?
Na'am. Na'am.
Allah ya kwaɗaitar, annabi ya kwaɗaitar, ya faɗi falalan ba da bashi da sauransu haka.
A kwaran gaske ai mun yi ishara, Malam Abubakar.
Na'am.
Na daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana ainihin falalar bashi. Daga ciki za dai mu fahimci cewa shi al'amarin bashi ya yi wa baƙin ciki.
Mm.
Duk mutumin da ya zo ya ce, "Wani, ina so ka taimaka min da bashin kaza," to kamar fa ya kawo wani kuka ne da damuwa yake fatan ka ainihin yaye mai.
Na'am. Na'am. Damuwa. La haula wala.
To kai da ka yaye mishi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka bishara da cewa man nafasa an muslimin kurba min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah.
Mm. Na'am. Yawmal qiyamah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yaye ma wani musulmi bakin ciki a gidan duniya, to shi ma Allah zai yaye mishi bakin ciki A ainihin wani cikin nau'in wato bakin ciki na ainihin ranar lahira.
Na'am. Lahira. Nan. Na'am.
Sa'annan ɗaukan bashi ka baiwa mutum taimako ne.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi.
Ma.
Kullum Allah yana cikin taimakon al'amarin bawa, matuƙar bawa ya zama yana cikin al'amarin taimakon dan uwansa.
Dan uwansa.
Bayan wannan ga hadisin da muka yi ishara wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ɗauki bashi ya bai wa ɗan uwan shi musulmi, to a kullum za a bashi ladan ya yi sadaka da wannan kuɗin.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Misali, idan ka ɗauki bashin 10,000 ka ba mutum, kuka yi da shi zai baka ƙarshen wata ko kuma wata guda kwana 30.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a kullum za a baka ladan kayan sadaka ainihin naira 10,000.
Gwargwadon abin da ka ba da.
Gwargwadon abin da ka bashi, in 10,000 ne, in 100,000 ne, in miliyan guda ne, ko nawa ne, za a baka ladan. Yau a baka wannan ladan, gobe a baka, jibi a baka. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan kuma lokacin biyan bashin yayi sai bai biya ka ba, to daga lokacin kuma za a ninka maka ladan.
Na'am. To.
Da haka a yau aka yi 1 ga watan 5 alal misali, za a biya bashin, sai lokacin yayi bai a biya ba, to tun daga nan kuma za a dinga baka ladan ninki biyun abin da ka bashi ainihin na bashi.
Tun daga nan an fara ninka. Kaga wannan zai sa ma mutum ya ji a ran shi cewa bari ya haƙuri.
A ƙwaran gaske sosai. Sani ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ba da labarin wani mutum cikin Banu Isra'il wanda ya kasance shi bai aikin alkhairi kwata-kwata.
Na'am.
Da Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa, sai Allah ya ce ma mala'iku su je su binciko aikin shi. Da aka je aka binciko, sai aka tar da shi bai da wani aiki da ya fice da shi face ya kasance yana ba da bashi. Idan ya tura waɗanda yaran shi su an so mishi bashi, sai ya ce idan kuka je an so bashi ku an so, wanda kuka ga bashi da shi to ku jinkirta mai, ku yafe mishi, mai yiwa mu ma Allah zai yafe mana. Shi ma Allah ta'ala da ƙarshe sai ya yafe mishi. Da haka al'amarin bashi al'amari ne wanda yake mai daraja, kuma al'amari ne wanda yake mai ainihin falala.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ana ba da lada ga wanda yake ainihin ba da bashi, sa'annan ladan shi yakan fi ladan wanda ya yi sadaka. Sa'annan shi al'amarin bashi al'amari ne na yayewan baƙin ciki da taimako ga wanda yake da buƙata.
Na'am.
Don haka idan muka ce za mu yi bayani game da falalarsa, to lallai zai ɗauki lokaci wanda yake mai faɗi, amma ina ganin hadisan nan da muka ambata ko su sun isa suna mana ainihin falalarsa.
Mai zamo
Wallahu ta'ala alam.
kuma kaga har wa yau zai zamo a cikin al'amarin bashi da bayarwa da amsan da kuma ƙa'idoji da shari'a ta sa na mai da bashi, au zai nuna cewa zai ƙara danƙon 'yan uwanta na musulunci da zumunci da sauransu.
Na'am. Na'am. Zumunci akwai yanwantaka sosan gaske sosai. To me yasa ke ganin iyayenmu, Allah ji kansu ya musu rahama, za ga suna girmama junansu saboda an taɓa yin wata mu'amala ta bashi, ko gona ta taɓa haɗa su, ko maƙwabtaka, ko makamantan wannan. Ai Malam Abubakar, ba ka haɗa mutumin da ya zo ya ce wane ya ka taimake ni da bashi, ya ɗauka ya bashi, da mutumin da ya zo ya ce a taimaka mishi aka hana shi. Duk wanda ka yaye mishi baƙin ciki za ga yana son ka.
Na'am.
Jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Kullum Allah ta'ala ya jarabci zuciya, za ga tana son wanda ya kyautata mata.
Na'am.
Idan kuma aka munana mata sai ga bata so wannan ran ba. Da haka shi al'amarin bashi yana ƙara ƙulla alaƙa kyakkyawa ta yan uwantaka, zamantakewa tsakanin ainihin mutane mabambanta.
Ta 'yan uwanta da zumunci da
Na'am.
To malam, mun ji ma'anan bashi a shari'a, mun ji cewa shari'a ta tattali hukunce-hukunce a kai, mun ji falalan shi. To kai tsaye kawai malam yanzu sai mu faɗa, shin menene hukuncin bashi?
Na'am. To hukuncin bashi, malamai suka ce shi al'amarin bashi abu ne wanda yake mustahabbi.
Na'am.
Duk waɗannan falala da muka ambata cewa bashi yana da falala, ana ba da lada, ana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, to fa ba wajibi ba ne idan mutum ka nemi ya baka bashi ya baka.
Na'am.
Ba dole ba ne. Idan ya ɗauka ya baka to ya kyauta, kuma haka ake so musulmi ya kasance. Da haka baya cikin abin da yake haramu idan mutum ya yi shi a ce ya samu zunubi, a ce mutum an ce wani ka ba mu taimako, ka bani aron bashi, idan ya hana To bai yi haramun ba.
Na'am.
Allahumma sai dai a cikin waɗansu halat, mai yiwa mutumin nan operation za a yi ma matarsa, kuma bai da wanda zai bashi, yana cikin tsananin buƙata, kuma kai ɗin kana da wannan wadatan, in ba kai ba babu wanda zai iya badawa.
Yana cikin matsananin buƙata kuma kai ɗin ne. Na'am. Eh.
Alal misali, kakan gani a cikin family, cikin dangi, Allah ta'ala yakan ma wani wadata.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To sai ya zama shi kaɗai ne, da haka sai ya yi haƙuri.
To shi yanzu hukuncin zai fi ɗan
Nashi zai fi tsauri, saboda mai yiwa idan shi bai bashi ba, duk ƙauyen babu wanda zai bashi.
eh. Na'am.
Alal misali, idan kana irin rayuwar ƙauye, karkara, kakan ga haka, kakan ga mutum ɗaya ne Allah ya mai wadata a wani karkara ko mutum biyu.
Mm.
To sai ka yi haƙuri, la shak.
Mm.
Amma yana da bambanci da idan ya zama in mutum bai samu a nan ba, zai iya samu a can, ko kuma yana da abin da zai iya siyarwa
Mm. Mm.
ya samu ya fita daga cikin wannan damuwar. To da haka akwai halat da mutum zai shiga wanda zai zama shi bashin ya zama wajibi a ba da, amma dai al'aslu shine shi ba da bashi abu ne wanda yake mustahabbi, kuma abu ne wanda yake yana da lada mai girma, wanda mun riga mun ishara akan abubuwan da akan hadisai da suka gabata.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Wannan kenan a taƙaice.
To abin da ya shafi sharuɗa, tunda dai na san mu'amala ce da takan yawaita, kuma akan yi da yawa sosai tsakanin mutane.
Na'am.
To na san dai shari'a dole ta tattali sharuɗa da suke da alaƙa da abin da ya shafi bashi.
Na'am. Albashi a kwaran gaske.
Na'am.
Malamai sun ambaci sharuɗan bashi a gabbai mabambanta.
Na'am.
Daga farko dai, ba komai ake ba da bashin shi ba.
Na'am.
Malamai suka ce yana ga cikin sharaɗi bashi, to duk abin da za a ba da bashin shi ya zama zai iya yiwuwa a sayar da shi.
Na'am.
Akwai abin da ba zai ka sayar da shi ba. Alal misali, mutum ne yake yin su, yake kamun kifi.
Mm. Na'am.
Shikenan sai ya zo ya ce na sayar maka da kifi wanda zan kamo a cikin ruwa an jima.
Na'am.
Kaga wannan bai halasta ba.
Siyarwan kenan.
Siyarwan bai halasta ba.
To haka kenan shi ma.
To da haka shi ma yanda tunda bai halasta a sayar da shi ba, to bai halasta a ba da bashin shi ba.
Na'am. A ba da bashin shi.
Yawwa, kamar yanzu ɗalibi ne da ya karatu ya ƙare, ya yi digiri, ya yi NYSC, ya ƙare komai.
Mm.
To shikenan sai ya zo ya ce ya ba da bashin albashin shi na fari.
To fa.
Na farko dai ba ɗauke shi aikin ba.
Mm.
Na biyu kuma bai san nawa ba ne albashin. Da haka kaga in zaka ba mutum bashi sai an san nawa ne kuɗin.
Na'am. To.
Ba a yin abu mubham.
Mm.
Na baka bashin dukiyata.
Mm.
A'a, dole sai an san nawa ne kuɗin. Na farko kenan. Abu na biyu kuma ya zama abu ne wanda yake za a iya kama shi a taɓa shi.
Eh.
Kamar gida, kamar mota, kamar kuɗi da makamantan waɗannan abubuwa.
Na'am.
Kaga abu ne wanda yake za a iya sayar da su, to za a iya amsan su, kuma za a iya ganin su, za a iya tasarruf da su.
Za a iya amsan su? Da na'am.
To wannan duk ya halasta a yi, wato mutum ya ba da bashin su.
Mm. Mm. To kaman abin da ya shafi manafi, kaman amfanuwa da wani abu, kaman hayan gida misali, shi ba a ba da hayan shi, ba a ba da bashin shi?
Na'am. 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 Ana iya ba da bashin haya.
Ok, bashin hayan ne za a ba da ko bashin kuɗin hayan?
A'a, duka.
Irin misalin irin wannan.
Yanzu misali, mutum ne yake da gida.
Na'am.
Wane, e, za ka shiga gidana a matsayin haya.
Eh.
Kuɗin haya 100,000 shekara ɗaya.
Na'am. Mm.
To a ɗabi'ar Bahaushe kuma a ɗabi'ar mu a yau, ai ana ba da kuɗi ne gabanin a shiga, saboda masalih da yake ƙarƙashin wannan.
Na'am. Eh.
To ya halasta ka ce wane, ka shiga gidana ka zauna,
Na'am. Mm.
ƙarshen wata ka biya ni kuɗina.
Mm.
Wannan ya halasta saboda ai gidan kusan shi ai ne moruwa da gidan ne ai.
Eh.
To da haka kuɗin sai ya zama daga baya, kuma kaga an riga an san kuɗin adadinsu, kuma an san lokacin da za a anshi wannan kuɗi.
Mm. Na'am.
Abu na gaba cikin abubuwa muhimmai wanda malamai suka sa ya zama sharaɗi cikin sharuɗa na ainihin ba da bashi, ya zama wanda zai ba da bashin mutum ne mai hankali.
Na'am.
Yaro ƙarami wanda yake bai balaga ba, ko da mahaifin shi ya mutu ya bar mishi miliyoyi, to baya halasta a ƙulla al'amarin bashi da shi.
Mm. Na'am.
Sai dai malamai wasu ka ce sai idan ya zama mutamayyiz.
Mm.
Akwai yaro wanda yake bai balaga ba, Amma kuma yana da wayo, kar yake kallon ka.
Mumayyiz kenan.
Yawwa, kamar ya kai shekara 12, 13, mafi yawanci yara sukan balaga daga shekara 15 zuwa sama. To yanzu irin waɗannan yaran waɗanda suke daman already ya ma iya zama a shago, yana tsaron shago, akan aike shi ya yi siyayya, ya so ya siyar, wannan za a iya kulla al'amarin bashi da shi. Amma yaro ɗan shekara 4, ɗan shekara 5, ko da yana da magana, to ba a iya kulla al'amarin bashi da shi.
Na'am. Bashi da shi.
Kaga nan ba mu kawo musulunci ba.
Na'am.
Za ka iya ansan bashi a gurin kafiri, kuma za ka iya ba kafiri bashi.
Na'am. Bashi.
Sa'an nan dole ya zama wani za a kulla al'amarin bashi nan da shi mai hankali ne. Mahaukaci ba a kulla business da shi irin wannan.
Na'am.
Ba a kulla ainihin al'amarin bashi da ainihin mahaukaci.
Saboda ba hankalin da za a
Yawwa, za a iya wani abubuwa tantance al'amura tsakani.
tantance. Na'am.
Sannan yana ga cikin sharuɗa wanda ainihin malamai suka sanya, akwai abin da ya shafi dukiyar maraya.
Na'am.
Kai da aka mutu aka bar maka maraya, malamai suka ce baya halasta ka ci bashin dukiyar maraya kai a matsayinka na mai kula da dukiyar, amma ya halasta ka ba da bashi.
Na'am. Na'am.
Ka gane bambancin?
To. Na'am.
Kai ba za ka ci bashi ba, amma kai da kake kula da dukiyar suka ce za ka iya ɗauka ka ba da bashi.
Na'am. Ka ba da. Ba kuma akasi ba. Ma'ana za ka iya cin bashin kuɗin amma ba za ka iya badawa ba?
Ba za ka ci bashin shi ba, sai dai za ka ɗauki abin da kake da buƙata bil ma'ruf, kamar da ainihin Alkur'ani ya tabbatar.
Eh. Na'am.
Amma kai ba za ka, amma za ka iya ba da bashi domin kai kana wakiltan shi wannan yaron ne.
Na'am.
Domin aka ce maraya, to dama ana ce mutum maraya ne wanda ya zama bai balaga ba. Lokacin da mutum ya balaga ai kaga ba a ce mishi ainihin maraya.
Na'am.
Sai kuma safihi, akwai wanda yake shi ya balaga amma wawa ne, dolo ne, bai da cikakken hankali, bai san me zai mishi amfani, bai san abin da ainihin zai iya cutar da shi ba.
To.
To malamai suka ce za ka iya ba da bashin dukiyarsa ya zama kai ne wa ainihin waliyinsa.
Na'am.
Malamai suka ce menene illar da aka ce kai ba ka ci bashin ba?
Na'am.
Domin wane idan kai kake kula da dukiyar maraya kuma ka ci bashin, to idan baka biya ba wane zai tume ka?
Ba wakili.
Kaga babu wani wakili, kai ne mai wakili.
Da kai ne wakili.
Ka zama kamar irin abin nan da Bahaushe ke cewa tuwo na maina.
Miya naki. Eh.
A'a, ba haka ba ne. Sai dai ya zama in za ka ci bashin to za ka mayar da dukiyar ga hannun wani, sai ka je gurin shi ka ansa saboda mutaba'a
Wannan dai duk hanyoyi ne na kare dukiyan maraya.
na shari'a na kiyaye dukiyar maraya. Ƙwaron gaske.
Eh, saboda akwai hani mai tsanani da tsoratarwa.
Kwarai, saboda cin dukiyarsu, innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman lama yakuluna fi butunihim nara. Sannan Malam Abubakar, mutane fa sun kaskashi biyu. Wani wallahi zai zo ya ci bashi bai da niyyar biya.
Subhanallah.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk mutumin da ya anshi dukiyar mutane yana da niyyar ya biya, Allah zai taimaka mai ya biya. Duk wanda ya anshi dukiyar mutane bai da niyyar ya biya, to Allah ba zai taimaka mishi ba.
Na'am.
Shi yasa a farkon al'amarin musulunci idan mutum ya mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka ce ya Rasulullahi wani ya mutu, ka zo kai mai sallah.
Allah ya tsare mu. Na'am.
Sai an zo an aje jana'iza, an ajiye, sai manzo Allah ya kalli mahalarta jana'iza sai ya ce ana bin shi bashi. Idan aka ce ana bin shi bashi, sai ya ce to ku yi mai sallah, ni ba zan mai sallah ba.
Subhanallah.
Saboda idan mutum ya mutu aka rataye ainihin ran sani har sai an biya mishi bashin shi. Amma da ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sassauta wannan hukunci, ya kasance idan mutum ya mutu yakan ainihin yi mai sallah ko da ko ana bin shi ainihin al'amarin bashi.
To malam, muna ta koro sharuɗɗa ne, sun ƙare ko akwai saura?
Na'am. Eh, akwai wasu cikin sharɗan al'amarin bashi, akwai wanda aka yi ittifaki akai, akwai wanda aka yi saɓani.
Na'am. Ma'ana wa'annan da ka faɗo yanzu su aka yi ittifaki a kai?
Yawwa.
To ina ga yana da kyau mu ɗan tafi hutun rabin lokaci.
Na'am.
In muka dawo sai mu ɗora akan sharuɗɗan da aka yi saɓani a kansu.
Sai mu ɗora. Na'am.
Wannan dai sharuɗa da ka koro su ne wanda aka yi ittifaki a kai.
Na'am.
Don haka masu kallo da saurare, kada a yi nisa, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan domin mu ci gaba mu ɗora akan inda muka tsaya. Assalamu alaikum.